Ya Rab, shikenan. Hau, wancan ce a ƙone ko? أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم لهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم. A yau za mu ci gaba da karatun Ishfa bi tarifi bi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Manzala shine Ahmadu, farkon tajalli kenan, shine Ahmadu, shine Fatihu, shine Muhammadu, shine Sayyidu. Amma Sayyidu hadaransa daga duniya ne, amma ya fi bayyana yawmal qiyamati. Wannan kujera jalala ne, kamala ne da jamala, ko in ce jalala da kamala wanda suka ɗabi'antu a cikin manzala. Jalala, kamala, ko jamala, kamala, duk wayannan sun haɗu a wajen Sayyidina Rasulullahi. Karatunmu muna son a fahimci Sayyidina Rasulullahi ne. Fahimtar manzala saboda kasaratu ma'anihi, yawan abubuwan da ke tare da manzala, har sai yana shiga duhu ba a gane shi, saboda shiddatu zuhuri hafa'u, wa fi shiddatu zuhuri hafa'u. Idan abu ya bayyana, ya bayyana sosai, to sai buya. In ka ɗauki tafin hannunka kana duba shi, kana duba shi, kana kallonsa, kana kallonsa, kana zuwa kan idanka, sai kuma ka gaba ka gani. Ashe shiddatu zuhuri hafa'u, tsananin bayyana shi ya kawo ɓuyan.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah yake faɗa a kansa a karatunmu na jiya, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Habirun, waye mai ba da labarin? Manzo Allah. Idan kana son ka san Rahmanu, to ka tambaye mai ba da labarin waye Rahmanu. An gane? In kana son ka san waye Rahmanu, to ka tambaye mai ba da labari. Mai ba da labarin wahuwa Rasulullahi. Amma Rahmanu siffa ne daga cikin sunayensa, siffa ne daga cikin sunayen Allah, amma ya ba wa manzo Allah ne. Za ka gane rahamaniyar ita ce awwal tajalli. Malamai sun ce Allahu, ko Allah ya kira sunan shi da Allahu. To shin Allahu shine sunan Allah? Ce bal ismu martabatin ne lillahi, sunan martaban Allah ne aka kira shi da Allahu. Amma waye meye sunan Allah? Menene sunan Allah? Shine oye ne ba a saninsa. Shine ake cewa ismul a'azim ko ismul a'azami, shine sunan Allah. In ka san shi, duk lokacin da ka faɗe shi, komai zai kasance. To tunda baka san shi ba, ka san sunan Allah da sunan martaba, amma baka san sunan Allah da sunan Allah ba. Shine Allahu. To me kake nema? Awwalu tajalli, farkon tajallin Allah su yayi tajalli da rahamaniya ne. Rahmaniya shine awwalu tajalli. Awwalu tajalli na Ubangiji yayi da rahmaniya ne. To rahamanu nan ka tambaye manzon Allah wa ake nufi da rahmanu. Karatun ya shiga cikin duhu ko? Ar-rahmanu fas'al bihi khabira, haka Allah ya ce. Idan kana son ka san rahmanu, to ka tambaye wanda ya san rahmanu. Fas'al bihi khabira, ka tambaye mai ba da labari menene rahmanu, waye rahmanu. An gane? An ji? Karatun yana da nauyi, gaskiya ne. Eh, akwai. In yi nauyin babu laifi, saboda hadara ɗaya ne take magana. Jamala jalala jamala jalala kamala ne. Abu ne ya haɗu a waje ɗaya. Ar-Rahmanu, Allah ya ce fas'al bihi khabira, fas'al bir rahmani khabirun. Ka ba ku tambaye waye rahmanun nan ne, waye rahmanu. Amma a tambaye khabiru, waye khabirun? Wa huwa sayyidina rasulullahi. Manzal Allah ne yake cewa a tambaye manzon Allah ya ba da labari akan rahmanu. A tambaye manzon Allah ya ba da labari akan waye rahmanu. Sai manzon Allah sai ya ce To kun san waye Rahmanu? A she ba za ku sani ba, amma kun gane siffansa shine aka yi masa lullubi da wata riga ta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine ma'ana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga ashe wa aka turo? Arsalnaka, ba mu aiko ka ba illa sai nan ka zama rahmatan. Ashe rahamanu shine manzo Allah, shine manzo Allah. Shine rikicin da Ar-Rahmanu Allah arshistawa da na yi magana wani lokaci wasu suka rikice. Rahmaniyan annabi Muhammadin ne, sai kuma Allah ya ce wa rahamati, wa rahamati ti mansubun ilaihi, wa rahamati wasi'at kulla shay'in. Rahamata ta yalwaci komi. Da Allah menene wanda annabi bai yalwata ba? Akwai wani gurin da annabi baya gurin? Duk gurin da Allah yake nan Allah ne, to annabi Muhammadu annabi ne. Duk gurin da kana Allahu rabban wa rasuluhu rasuluhu wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Duk gurin da kaji akwai wani abu sunan abun bala'i, to akwai wani abu sunan abun a gurin rahama. Duk gurin da aka samu shedan yana hadari, shedan akwai gurin da shedan baya nan, ya taba na ciki, ya taba na waje, ya taba na fili, ya taba na ko ina, yana nan ko? To akwai rahamaniya a gurin, shine sayyidina rasulullahi. Ya zo a gurin a rahmaniya, shi kuma ya zo a jalali, ya zo a jalala, shi kuma ya zo a rahmaniya. Yanzu misali, wallahi masallala, duk wanda ya kare, duk wanda ya kare a yanzu, ba ma karya ba ko rashin lafiya, in ya zo wajen mai magani, shi a gurinsa jamala ne, jamala ne, rahmaniya ce ta zo masa. Shi kuma wanda ya kare yana cikin bala'i ne, jalala ce. Amma a haɗe suke, jalala jamala a haɗe suke, amma kowane akwai aikin da ake yi. Sunan wannan kujerar daban, sunan wancan kujerar daban. Kai rahmaniya dai manzo Allah ne. Ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Ka tambaye waye, ku tambaye manzo Allah ya ba ku labarin waye rahmanu. To in aka zo sai ka yana cewa ana rahamatun muhudatun. Ka gani? Manzo Allah a hadisin Muslim yana cewa ana rahamatun muhudatun, ni ne rahama, ni ne rahama. Kaga kuma can shine khabiru, saboda haka ya ba da labari akan waye rahamanu. Yace ana rahamatun muhudatun, ni ne rahama kuma ni ne mai shiryarwa, in ji manzo Allah. An gane karatun anan? Ya fito an kama? To ku riƙe, kar ku sake. Wannan shine abin da ake bala'in shan wahalan ganewa kenan. Yana daga cikin wannan hanya. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Al-ma'muru ha huna, Abinda ake horo a nan gairun nabi, ba annabin ba. Liyas'alan nabiya, wani annabi ya tambaye annabin, wani annabi ya tambaye manzan Allah wa man rahmanu. Wan nabiyu, shi kuma annabin huwal khabiru, shine mai ba da labari akan rahmanu. Almas'ulu la mustakhbiru sa'ili, ba mai jaraba as-sa'ili mai tambayan ba. An gane? Waƙala sai ce inna haza shak, wannan kokanto alladhi umira bihi, wanda aka yi horo da shi, gairun nabi, ba annabi ba, bisu'ali yayi tambaya alladhina yaqra'una alkitaba, wanda suke karanta littafi, shi aka bashi izini ya tambayi annabi Muhammad. Inma huwa fi ma qassahu Allah min ahbaril umami, wannan yana kasancewa ne cikin abin da Allah ya ba da labari ya yi kissansa min ahbaril umam, daga labarin al'ummai, la fi ma da ilai min at-tauhidi wa shari'ati, ba cikin abin da ya kira zuwa ga tauhidi shari'a ba kansu ba. Wa misal haza, a misalin irin wannan misalin ne qauluhu ta'ala, Ubangiji yake cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ya rasulullah, was'al man arsalna min qablika, ka tambayi wanda suka wuce ka. Anan shine maganar da muka taɓa yi, muka yi magana da Abul Fati Assani zaki ko kai ya ci sunan. Allah ya sa ya yi istiwayi akan sunan, kuma zaki ne baya tsoro, haka yake, kuma ya kamata dan marasa kunya bai kamata ji tsoronsu ba. Allah ya bashi jara'a, Allah ya tsaye da shi akan haka kuma ya karfafe shi da irinsu, albarkan manzo Allah. Nake ce masa idan wannan suna waye suna Asadu suna na da suka yi wani magana da malam waye suka fara mujadalan na shi Muniru Koza. Ban taɓa saurara, na saurara in saurari karatunsa sai da na yi awa ƙarfe 3, ni ban yi wuridi ba, ba abin da na yi, ina zaune kawai ina sauraro, sai na ji da sisa yadda yake shirya da sisa. Na ce iyaka hadisi ka ce kaza, na ce dalilin ka bai wuce kaza ba, na ce dalilin ka, duk dalilan kun ba wanda ya isa ya kawar a cikin ganin manzo Allah. Amma sai tsare Malam Maniru. To ranar sai na ji Malam Manirun yake cewa na gane ka, na bin ka bashi saboda dasisan da ka dinga yi akan wasu kalmomi. To ranar muna magana da malam sai na ce masa idan ba a ganin annabi, to in ba a ganin wanda ya koma ga Allah, ai nassin Qur'ani ma ya faɗa was'al man arsalna min qablika. Allah yana wasa ne? Amma abin da Allah ya ce wa manzo Allah was'al man arsalna min qablika, ka tambayi wanda suka wuce ka kafin kai. Ai na zai tambaye su. Kun fahimta? Nassin Qur'ani kenan ai yadda ya zo was'al man arsalna min qablika, ka tambaye wanda suka zo kafin kai, ma'ana ka tambaye Annabi Isa, ka tambaye Annabi Musa, ka tambaye Annabi Shaibu, ka tambaye Annabi Nuhu, ka tambaye.
Na ce ka tambaye su, Allah ne fa ya ce Annabi Muhammadu ya tambaye su, kuma tsakanin Annabi Muhammadu da ɗauki Annabi Isa shekara 571 kafin aka haifi manzo Allah. To a ina za su gamu? Kuma Allah ya ce a tambaye su, kenan ana ganin su. Shine abin da zai fara, ana ganin su. To in kuwa ana ganin su, sai mu ce to a tabbatar da ana ganin su, sai mu ajiye, sai mu dawo wani karatun kuma. Domin wannan was'al man arsalna min qablika, haka Allah ya ce, ka tambaye wanda suka zo kafin kai, min qablika, tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa, an ba da izini ya tambaya. To Allah yana wasa ne kuma da manzalansa, kuma akan nufin addininsa. Ajalna min dunin rahmani alihatan yubadu. Ka taɓa jin akwai wani annabi wanda aka ce a zamaninsa an ba da izini a bauta wani ba rahmanu ba? Kaga nan ya fito da siffa, suna ne na siffa, domin rahmaniyan rahmanu ɗin dama na gaya muku, kama Allahu sai mai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudus, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhabu. Duk wayannan sunayen kaf gabaki da sunayen duk manzo Allah ya handi obansa a hannun Annabi Muhammadu. Duk sunayen Annabi ya hau su, hal hayyu, hal qayyum, hal mumitu, duk manzo Allah yayi handi over, yayi take over duka. Duk wayannan sunayen gabaki da manzo Allah ya hau su, manzo Allah ya hau su. Ya rage Allah ya sa a fahimta. In mutum ma bai gane ba, to karatunsa ne bai kai ba, ba wai abun ba haka ba ne. A shi ne karatunsa bai kai ba, bai kai ya gane ba, ƙwaƙwalwar kuma tana nan a matsayin da take. Amma ya yawaita salati wa Annabi ya gani, insha Allah zai gane. Almuradu bil mushrikuna, abin da ake nufi mushrikai, wal khidabu muwajjahatun lin nabi, wannan maganar an fuskantar da ita ne ga wajen manzo Allah. Qala wal Kutubi, shine Kutubi ya fada. Wakila an ce a almana salna amman arsalna min qablika, salna mun tambayi, amman arsalna min qablika, ka tambaye wanda aka turo tun kafin kai. Fawuzi fal hafizu, sai aka kore hafidin sunan, wata kalamu, sai magana ta cika. Suma ba da al kalam, sai fara da magana, alja'alna min duni Rahman ilahan yubadu, shin akwai wani bayan Ubangiji Rahmanu ilahan yubaduna, wanda Allah ne ake bauta masa? Babu. Ila akhiriha ala tariqil inkari, akan hanya ta inkari. Ai ma ja'alna, ba mu sanya wani ba, hakahul Makki, haka Imamul Makki ya fada. Wakila an ce umiran nabi, an hori manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yus'ala al-anbiya, ya tambayi annabawa lailatul Isra'i, a daren Isra'i. Manzo Allah ya gamu da annabawan, an gamu da annabawa a Jerusalem Baitul Muqaddas. A Jerusalem Baitul Muqaddas yayi sallah tare da su. Abu Ya'la Musil yana cewa sahun da aka yi a masallacin ma sahu 37 a masallacin. Eh, sahun da aka yi Ba a sahu ɗaya annabawan suka zauna ba, sahu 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 37 aka yi a cikin masallacin, in ji riwayan Abu Ya'la al-Musil. Manzala ya gansu. To ai wato gaskiyar lamari, to Allah ya ƙara mana san annabi. Gaskiya wallahi in yi zala ba san annabi ba, wallahi tallahi. Na farko, duk ƴaƴan Annabi Adamu, ƴaƴan Annabi Adamu, duk ƴaƴan Annabi Adamu, Allah sai da ya nuna musu shi, sai da ya nuna mishi su har ɗan ƙarshe wanda da kansa ba za su sake aihuwan wani a duniya ba. Annabi Adamu ya gan shi. Annabi Adamu halifan Allah ne a bayan ƙasa. Annabi Muhammadu halifan Allah ne a alam, ba a bayan ƙasa ba, a alam, alam gabaki ɗaya. Duk wani abin da ba Allah ba, Annabi Muhammadu halifansa ne. Duk wani abin da ba Allah ba. Shi kuma annabi Adam, ja'alnaka halifatan fil ardi ne, a ƙasa aka sa shi ya zama halifan Allah, ba sammai da ƙasai da halittun da ba sani ba. Amma annabi Muhammadu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne, alam ne, shi halifan Allah ne a alam gabaki ɗaya. Duk gurin da Allah shine annabi, Allah shine Allah, to annabi Muhammad yana da hannu a gurin. Annabi Muhammad yana da shi. To annabi Adam an nuna masa duk ‘ya'yansa da za a haifa har zuwa ranar tashin kiyama. To da halifatullahi fil alam da halifatullahi fil ardi, wanne ne tausi'in sai fi buduwa? Allah ya kiyaye. Akwai aiki. Eh, akwai aiki. Wallahi billahi alazimi, yan izala ba su ma damu da sanin annabin ba. In ma sun tafi akan haka, to ana nan ne, sai dai su ebi karatun a jikinmu, sai dai su ebi karatun a jikinmu, sai an yi gudu, an yi gudu, sai a dawo a ce an yi shekara 20 an gane. Eh, shekara 30 30 ne ko 30 ko 40, wallahi a lokacin ne shehunansu suke gane me muke ciki. Wallahi sai mutum ya yi tukuru da karatu da bincike yana tafiya, sai a ɗauko ɗan almajirin makarantar daren 'yan ɗariƙa sai a bashi. A lokacin ne ya gane annabi a irin wannan kujerar. Wallahi tallahi, wallahi haka abubuwan su yi. Shi yasa duk da wuya ka ji an ce mu cewa ɗan ɗariƙa, mu cewa ɗan izala kafiri, yana da wahala. Ba ma yi. Mun sani jirkicecce ne, amma yana ganin kamar yana tafiya. Amman yamshi mukibban ala waje ya hada, amman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim. Sai dai haka Allah yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ta ko ina, ko ta ko ina, ko ta ko ina fa. Da Allah ku lissafa mun wani abu ne annabi bai da hannu akai. Wallahi zan ga mukan ce kaza, ga aikin annabi a gurin, ga aikin annabi a gurin, ga aikin annabi. Da Allah ku faɗa mu. A ku kirkiro wani abu ku faɗa. Wallahi tallahi sai na gaya muku a guri kaza aikin annabi kaza ne, a waje kaza aikin annabi kaza ne, a waje kaza aikin annabi kaza ne. Kai wallahi tallahi ko akan kuɗi, wannan kuɗi wannan da ake jerawa, mai sunan Muhammadu shi ya kamata a sashi akan dukkan kuɗin.
Saboda shine shugabansu. Ai shine kuɗi Muhammadu, mai sunan Muhammadu, inda ya rubuta sunansa Muhammadu, to shine shugaban kowane irin kuɗi ne a duniya. Wato abin yana da wani iri ne. Ai ko'ina annabin yana ciki, ko'ina annabin yana nan. Saboda haka haka manzo Allah yake. Allah ka sanar da mu annabi. Fakana ashaddu yaqinan, manzo Allah yana da cikakken yaqini min an ya taji ila su'ali, baya buƙatuwan ya tambayi wani abu, baya tambaya. Manzo Allah faruya an rawaito annahu qala, ya ce la as'alu. Ubangiji tambayan da kake cewa was'al, ya ce la as'alu, ba zan tambaya, kar ku fitu, an wadatar da ni. Duk abin da zan tambayan na sani. Duk abin da zan tambaya na ai ba ku mance ba, na sha faɗa ko a wajen karatu na nan ko a wani guri. Jibril ya ce wa manzala ka ya ainun sat, sai ce ka, sai ce alimtu, ha, sai annabi ya ce alimtu, ya, sai manzala ya ce alimtu, ainun, sai manzala ya ce alimtu, sat, sai manzala ya ce alimtu. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce wa manzo Allah, fala ta'jal bil qur'ani min qabdi an yuqda ilayka wa qur. Abinda ake son ka gane, tuntuni annabi Muhammadu shine malamin Jibrilu, amma wannan fagen ne sai ya zamo malami a mujazi, amma haƙiƙa manzo Allah shine malamin Jibrilu. Shine kaf ya ce alimtu, ha ya ce alimtu, ya ya ce alimtu, ainun ya ce alimtu, sad ya ce alimtu, duk manzo Allah ya ce na sani. To me za a faɗa mar? Sai na Allah ya ce a fala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahaya wa qur rabbi zidni ilma. Ba shi ya faɗa, ka saurare shi, ka ce Allah ya ƙara maka ilimi kawai, a ji a haka. Manzo Allah kenan. Allah ka san da yawa ko an bugu ana ganin Jibrilu shine malamin annabi, haka ne ko? Da yawa haka suke ganin Jibrilu shine malamin annabi Muhammadu. Ba haka ba ne. Jibrilu almajirin manzo Allah ne, almajirin manzo Allah ne. Wakila qala Ibnu Zaidin, Ibnu Zaidin ya ce haka. Wakila sal umaman man arsalna, ka tambayi al'umman da aka turo su, hal ja'uhum bi ghairi tauhidin, a cikin al'umma akwai wanda ya zo ba tare da tauhidi ba? Wa huwa ma'ana qaulul Mujahid, shine ma'anan Mujahid, Saddi, Bahak, Qatada, su ne ma'anan maganan su ɗaya. Wal murad bi haza, abin da ake nufi da wannan, wallazi qablahu, da abin da yake gaba da shi, ilamuhu bima bu'isat bihi rusul, ana gaya ma manzon Allah abin da duk wani annabin da ya zo ya zo ne akan wannan tauhidin. Wa ta'ala, Ubangiji ya ɗaukaka, lam yazan fi ibadati ghairihi li'adin, bai yi izini wani ya bauta ma wani ba sai shi kadai. Raddan alal mushrikil arab, wannan yana raddi ne akan mushrikan larabawa wa gairihim da wasunsu. Fi qauli ma na abuduhum, Ba bautawa muke wa allolinmu ba, illa liyu qaribuna illa Allah zulfa, sai dai samu mu ƙara kusanta da su. Wasu ba bautan Allah, ba bautan gunki suke ba, a suna yin bautan ne don gumakan su kusantar da su da wanda muka ba su littafi. Ya lamuna, suna sane, annahum munazzalu min rabbika. 23 ana sauka da alqur'ani. Ƙarshen ayar da ta sauka alqur'ani, wakila hilafofi daban-daban. Farko ya ayyuhal mudassir ko ya ayyuhal muzammil ko iqra'a, wannan shine farkon magana. Amma iqra'a shine farkon abin da mafi yawa an tafi akan iqra'a ce ta fara sauka. Wasu suka ce a ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil su ne suka fara sauka. Amma ƙarshen ayan daga kanta manzo Allah bai sake ba wani motsi. Wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah, shine kwana uku manzo Allah ya koma ga Allah. Kwana uku manzo Allah ya koma ga Allah. To kenan ashe abin da ake nufi fala takunanna minal mumtarina ya rasulullahi lam takun, manzo Allah ba zai taba zama daga cikin masu jayayya ba, ba zai zama daga cikin masu dimuwa ba. Wannan wala takun minal mumtarina, al'umman ka ake nufi. Amma maganan Allah baya iya magana da wani sai da annabi, saboda shine abokin magana. Saboda haka duk maganan da Allah ya yi da manzo Allah a kanmu ne. Duk wani magana an kaji an ce kar ka zama wala takun ka sahibul huti izhaba maghadiban wa zanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumatin Allah. Duk wannan maganan ana ishara ne, amma Allah yana magana da manzala ne. Amma manzala shi kuma ga irin abun, amma ba wani abun da ake nasabta abun na kaskancewa annabi Muhammad, babu da babu shi. Ai fi ilimin bi annaka rasulullah, kowa ya san kai manzo Allah ne. Wai lam yuqra bi zalika, ko ba a karanta ba. Walaysa al muradu bi shakkahu, ba wani abu da ake nufi a cewa manzo Allah ya kokonto fi ma zikra fi awwal aya, cikin abin da aka ambata a farkon aya. Wa qad yakunu aidan, ya kasance ala misli ma taqaddama, akan misalin abin da ya gabata. Qul ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ya rasulullah, liman imtara fi zalika, su wane ne suke musu cikin wannan? La takunanna minal mumtarin, kar ka zamo daga cikin masu musu ko masu jayayya ko masu shakka. Bi dalili qauli awwal aya, afa ghayra llahi abtagi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba. Afa ghayra llahi abtagi hakaman, a wajen wani kake neman hukunci, ka gani? Afa ghayra llahi, a wajen wani Allah kake neman a yi maka hukunci. Ibtagi hakam wa huwa allazi anzala ilaykum. Kai daga jin wannan magana kana ganin annabi Muhammad ake nufi? Al'ummansa ne. Mufassilan a rarrabe, wallazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika, suna sane cewa muka saukar maka daga Ubangijinka bil haqqi, da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, ya rasulullahi, ba za ka zamo daga cikin masu jayayya ba. Wannan nabiya sallallahu alaihi wasallam, manzala yuhadibu bidhalika ghayruhu, ana magana ne da wani manzan Allah ba da manzan Allah ba.
Wakila aka ce huwa taqariru, taqariri ne ka kauli ta'ala li Isa alayhi salam, kamar yadda Allah yake faɗa wa Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kuje abun ya fito ko? Anta qulta lin-nasi, kai ne ka faɗa wa mutane. Allah ne fa yake faɗa wa Annabi Isa, anta qulta lin-nasi, kai ne kake faɗa wa mutane, ittakhizuni wa ummi ilahaini, ku riƙe ni da ni da mahaifiya na su zamo alloli guda biyu min dunin lahi, ba Allah ba. Da Allah wannan me ake nufi? Shin Allah bai san an faɗan ba? In an faɗan, wa ya fi shi sani? In ba a faɗa ba fa, wa ya fi shi sani? To amma sai gashi kuma Allah ya ce kai ne ka faɗa musu. Yana jiran amsa. Me za ce? Amsan kenan. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kaga shi yasa nafsu a nan shine muke gwara yan izala, saboda rashin gane yanayin yadda abubuwa suke gudana. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lam wa fi nafsi wala a'lam wa fi nafsika. Kaga kullu nafsin za'iqatul maut. Dan izala da ya ce dukkan rai sai an nuna mar mutuwa. To kuma gashi Allah ya kira Annabi Musa, Annabi Isa ya kira Allah da nafsu. Eh, haka ne. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. To ya
Karatunsa Allah zai yi mutuwa kenan.
dole dai sai ya nemo babban malami ya mana bayani, saboda kullum nafsin to nafsu kuma nafsu aka ce, kuma Allah Annabi Musa nafsu ya ce masa, Annabi Isa. Kaga manzala ya ce la usi sana'a alaika kama asnaita ala nafsika anta. Kuma ya karatun ta ina zai fito? La usi sana'a alaika kama asnaita ala nafsika anta. Wannan kuma daga bakin sayyidul wujudi. Ashe kullu ba kullu nafsin za'iqatul maut ba, ashe kullu ba kullu ba ne na duk wannan muna kafa masu dalili a bid'a da suke fada. Kullu ba kowace bace, ba shamila bace. Kowane kullu a ce in sun ce kowane kullu, kullu bid'atin, akan wannan kafin din na kullu shine muka kafa musu dalili da wannan. Dole akwai kullun da ba haka ba ne, haka ne. In mutum ya so ya yarda shikenan. Karatu ne wanda sai ka natsu tukuna ka gane me ake nufi. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Wa qad alima annahu lam yaqul. Allah yana sane, ya san bai faɗa ba, amma ya ce ka faɗa. Tambayar su mai a anta qulta, kaga tambayan kenan. A anta qulta linnas, kamar can da Allah yake cewa ilayhi raddu ilmu sa'a, yana cewa wa arsalnahu ila mi'atu alfin aw yaziduna. Allah ne fa da kansa ke faɗa, wa arsalnahu ila mi'atu alfin aw yaziduna. Mun aiko shi zuwa mutane 100,000 ne ko kuma ya fi haka. To Allah bai san adadin ba, kuma ƙur'ani ne.
To irin wayannan abubuwan gara'ibu in suka zo fakkin saka gane, zaka ga kaman ka wuce amma kana ciki, kaman ka wuce amma kana ciki. Saboda haka martaba ta manzala dole ne a fitar da ita a gane ga yadda abin yake kawai. Allah ka ƙara mana son manzala. Wakila ma'anahu ma kun tafi shakkin, ba ka kasance cikin kokonto ba. Fasal taradduda dumanina, wannan tambaya na tazdadu dumanina, ta ƙara dumanina ne, wa ilman da ilimi, ila ilmika, akan iliminka, wa yaqinika da yaqininka ya rasulullah. Wakila in kunta tashakku, idan kana kokonto fi ma sharafnaka, cikin yadda muka ɗauka ka darajanka, wa naka, muka fifita ka, fasalhum asifatika, to ka tambaye su akan siffanka, fi kutubin, a cikin littattafan da suka wuce, wa nashari fada'ilika, da darajanka da aka nashara ko ina aka gane waye annabi kafin ka zo, ka tambaya ka ji yadda muka yi. Wa hukiya an Abi Ubaidata, an kawo hikaya daga Abu Ubaidata, shine Ma'amaru bin Musanna, imamun na malaman ilimin nahawu ne. An haife shi shekara 110, ya rasu shekara hijira na 192. An haifi Bukhari da shekara 6, shi kuma ya rasu. Yana cewa annal murada in kun tafi shakkin fi gairika, in ka akwana da kokonto cikin waninka, fi ma anzalna, cikin abin da muka saukar, ba kun babu. Fa in kila fa ma ma'ana qawlu hatta idza sai asar rusulu, har lokacin da istai asar rusulu, manzanni suka ɗebe ƙauna, wazannu annahum qad kuzibu, suka yi zaton annahum su qad kuzibu, duk an ƙaryata su, ala qiratin at-tahfif. Kunna almana fi zalika ma qalat Aisha, abinda sayyidatuna Aisha tace radiyallahu anha, ma zallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, an tazunna zalika rusul bi rabbiha, wato a sami zaton, ayi zaton manzanni da wannan. Waina ma ma'ana zalika anna rusula, manzanni, lamastai asu, lokacin suka ɗebe ƙauna, zannu anna man wa'adahum an-nasara min atba'ihim, akan alƙawarin da aka yi musu can. Annabi Isa, a ce Annabi Yunus bin Mata, a masa alƙawarin za ta taimake shi, sai kuma gabaki da aka kaman an canza, kaga istayasa rusul, dukkan annaba kaf gabaki ɗaya ba wanda yake samun natsuwa cak ya tsaya waje ɗaya illa rasulullah. Dukkan annabawa, dukkan annabawa, kowa idan Ubangiji hadaran jalala ta sauko ga baki ɗaya, ba wanda baya girgiza, babu shi. Da a yi tsit duniyar gaba ɗaya da kowa da kowa. Kun san na faɗa baya, zagaye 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 na mutane zagaye 120 ne, 120 ne, 80 na mazala ne shi kadai. Duk sauran al'umma su ne masu 40, duk sauran al'umma. To a lokacin ne kowa zai tsit, ba wani motsi, za a rasa ya za a yi a kama kafa.
Istayasur rusul, manzannin gabaki ɗaya kowa yana ganin babu ci a lokacin. Shi annabi ne, amma a lokacin yana ganin anya zai ma kai kuwa, shi annabin da kansa, banda annabi Muhammad. Kowa yana gani zai kai, saboda duka ɗaya aka yi wa kowa. Manzala shine a tunanin da aka fara zuwa wajen Annabi Musa, Isa kenan, dan aje wajen manzala, a isa wajen manzala shine aka je wajen duk wanda ake ganin yana da wani makami. Allah ya ce shi annabin ya gaya musu da kansa ba zai iya ba, saboda ga irin tajallin da Ubangiji ya yi na fushi a lokacin ba wani wanda ake sassauta masa. Wannan shine kujerar manzala na sayyidu, mahallin tajallin sayyidu kenan. Asalin sunan Ahmadu ne, wannan shine farkon tajalli. Fatihu buɗewansa ne. Muhammadu shi kuma abinda aka fi saninsa kenan, wanda duk al'umma sun kowane kaunu ya karɓa ne daga Muhammadu. Amma sayyidu ranar tashin kiyama, hadaran sayyidu ranar tashin kiyama. To a wannan bugun na rikicin shine gaba ɗaya kowa zai rikice, ba wani wadda zai iya motsi ila sayyidul wujudi. Shine manzo Allah zai ce a gafara ba shi guri. Yau kujeran kenan, a gafara, kowa zai dare, kowa yana neman a ƙwace shi ne, a ƙwace shi ne, har annabawan shine ma'ana hatta izastai asar rusul suna ganin la malja wa la manja, babu makoma babu makama illa rasulullah. To a wannan lokacin shine manzala zai sujada, Allah ya ce masa qum ya rasulullah ko qum ya Muhammadu, tashi saltu da ka tambaye abin da kake so a baka, washfa tushfa, ka nema abin da kake so a yi maka a yi maka. To a lokacin ne fa za a ce a zo a wannan lokacin ne Allah zai ba da izini a ɗauki siraɗi a sa, za a fara aiki kenan, za a buɗe kanta. A lokacin za a buɗe kanta a sa, a ce to bismillah. Wannan izinin da ake nema kenan. Bayan kowa ya rikice, wutan jahannama an kawo ta an aje ta, ba akwai aljanna akwai wuta, amma temporary. A ranar saboda mazala ke kawo wutan jahannama temporary, ba wajen zamanta ba ne, za ta zo ta zauna. In ta zo ta zauna don a nuna ma mutane ƙarfin annabi Muhammadu. Tsoratar take yi wa al'umma, manzala sallallahu alaihi wasallama zai tashi tunkare ta, yana tunkaranta tana komawa da baya da baya da baya. Manzala zai mata tsawa, tana tsoratar da mutanensa. Mala'iku 70,000 ko tana da linzami, linzamin da ake riƙe da shi 70,000 ne, kowanne mala'ika 70,000 ne ke, amma in ta fizge su sai ta ja su. Manzala shi kadai ya kama ta, shi kadai ya kama ta, ya je ɗaure ta a gindin al'arshi, ya ci kar ta sake motsi, saboda kar ta tsorata da mutanensa. Allah, ko kai ne ɗan mahaukatan haba, wallahi izala bala'i ne, wallahi tallahi izala bala'i. Komin haukanka, komin haukanka ka Allah ke yi. Sannan maza Allah ya sake dawowa bayan ya yi haka, Amma an gama da ita, an kwantar da ita kenan, ko motsi ba za ta sake ba, sai dai a sake ɗaga ta a mai da ita wajen da ta sake karɓi mutane. A nan ne manzala sallallahu alaihi wasallama yake nuna wa waye waye waye. Daga nan shine zai ba wa mutane license, masu kai zo kai ceto, kai ma yi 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 ceto. Haka manzala ne kira ba duk wani aikin da Allah shi yake yi ya baro manzala, ko mutum ya yarda ko kar ya yarda. Annabi Muhammad. Saboda haka Allah yasa Aisha take cewa lokacin da aka yi wani rikici akan magana kwana na ɗaki, Aisha ta ce turjuman ta sha wata awi ilai wa manibta gaita fi ma azalta fa manibta gaita fi ma azalta fala juna alaika. Ɗakin da ka shiga, Allah ne ya ce ya Rasulullahi, ɗakin da kwana ɗaya ne manzo Allah yake a ɗaki, in ya shiga wani ɗakin ya koma wani ɗakin, ya koma wani ɗakin. Da aka yi rikici sai Allah ce kai na ma fasa ya Rasulullahi, in ka kwan a ɗakin Hafsatu za ka koma ɗakin Aishatu misali, ko Maimunatu ko Safiya, to ka koma ɗakin Aishan ka ƙara kwana, ko ka koma ɗakin Hafsatun ka ƙara kwana, na cire maka. Da Aisha ta shu sai ta ce ra'aytul laha yasari'u fi hawaka, ni na ga Allah ma kai yake bi. Ta ce ni na ga Allah ma kai yake bi. To tunda kuwa Allah ya bi shi, in kana son neman zaman lafiya kai ma ka bi shi. Maza Allah kenan. Kuma haka abun yake, haka abun yake. Saboda shi ne kawai dan shi Allah, shi Allah, Allah ke, Allah ke, Allah ke. Wala haza aksar mufassirun, akan wannan da yawa masu tafsiri suka yi magana. Wakila inna damirin fi zannu aidun ala atba'il umam, ya koma ne akan atba'ul umami, la alal anbiya'i, ba kan annabawa ba ne, wa rasul da manzanni. Wa huwa qawlu ibn Abbas, shine maganan dan Abbas da Nakhai da Ibn Jubair wa jama'at min al ulama. Wa bi hadha al ma'ana, ta wannan ma'anan qara al mujahidu, Mujahidu ya karanta kazzabu bi fatahin, kazzabu bi fatahin, fala tashgal balaka man shaza tafsiri, kar ka shagala, kar ka damu, kar ka bata kanka cikin masu shazi na tafsiri. Mimma la yaliqu bi mansibil ulama, wanda bai dace da abin da ake nema akan an tuwaqiruhu wa tu'azzimuhu ne, abin da ya kamata kenan. Kullun lamarin annabi ana son ka kamba ma shi ne, ka girmama shi, ba ka kaskanta da shi ba. Haka Allah ya ba da izini. To duk abin da ya kauce na martaba, to ka dawo da shi, kai ka kamba ma abun ya isa. Allah ya taimake mu. Fa kaifa bil anbiya'i, ya kuma annabawa, Allah ya taimake mu. Za mu tashi ana insha Allah. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya taimake mu dan manzo Allah. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi, hasbi qadimullah wa hasbil baqi, subhanahu ya basmai wa daw, wa laysa li'abdin samudu, in kasartu innani maghlub. Nasir ya nasir ya nasir, wa qaradu innaka al-qadir, ariyana المريد ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهار المريد، كيف تنزل ما ظاهرين لتنتقي من العدو هنا وسوءنا وعاد الدين. لا تبكي ما ساري إلا آدم فقد بقى من الليل أبو مكالا ممطرا عليه مدر السوء يوم والدي. ولتغني سوري وزدني خيري ولتسر من سوري مري. إن من يقول الله السماء أسار نصرا قريبا في كل الإله ولا بد ذا متين يا متين يا متين بكثرة أسماءكم. أجد بين النار أتيك لم يكن شيء ولا خفيف. لا علم ولا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد. وكيل يا وكيل يا وكيل. قل للذين لبت منك أجل فإنما هرب لم يا رب بالماء لدم واسروا وهم الذي قاربوا ونسوا. الذي صل على المختار وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على سببنا سبلك باكي ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.